Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda a nan kan fa abubuwa sun faru gaskiya. Muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban, sabon kontragin Carlo Ancelotti, bayanai dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, ɗan wasa Arda Güler wanda aka gan shi a filin atisayen Real Madrid. Muna ɗauke da bayanai dangane da waɗannan jerin 'yan wasa tare da Victor Roque a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ƙungiyar a halin yanzu ke shirin wato ganin wannan ɗan wasa murzali da a karin farko a cikin tawagar ƙungiyar. A Liverpool ma dai muna ɗauke da bayanai dangane da al'amuran da suka shafi raunukan 'yan wasa duka da ma sauran jadawalin wasanni duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila insha Allahu. Amma kafin mu je ko ina, dole mu kama ka sakamakon wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra ta murza. Dan fa gaskiya ƙungiyar Kurra a shirye-shirye ne da take na tunkarar babban gasa da ke gabanta wanda zai gudana a ranar Asabar mai zuwa insha Allahu. Wannan ƙungiya ta Kurra dai ta samu nasarar washe kafa, ta kuma kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta 11 Amigos ta doke ta da ci 9-4. Wannan wasa ya matuƙar ƙayatarwa gaskiya. Ni dai ban fafata wannan wasa ba, na ɗauki gurbi na a matsayin mamallakin ƙungiya ne kawai. Na ba da guri wa 'yan wasa sun yi shirin tunkarar wannan gasa. Na koma gefe ne kawai na yi kallo, inda a wannan filin wasa muka gabatar da sabon ɗan wasa kuma da muka cefano, wato Ismail Necho, wanda mun cefano wannan ɗan wasa duka a shirin tunkarar wannan gasa na cin kofin wato da ake shirin fafata a jihar Bauchi, wanda ƙungiyar ta Kurra za ta kasance ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da za su murzale da a wannan gasa. Gasa ne na kwana ɗaya da za a fafata shi, kuma muna addu'an Allah ya ba wannan ƙungiya nasara. Kamar yadda na gaya maka dai, ƙungiyar ta washe kafa a wannan kara, ta duki 11 Amigos da ci 10 da ci 9-4, inda wannan wasa ya ƙayatar. Kuma sabon ɗan wasa da muka ci fano shi ma Ismail Neto ya taɓa zare a wannan karawa, duka dai a shirin tunkaran wannan gasa da ke tafi a daidai wannan lokaci. Insha Allah za mu kama maka cikakken bayani dangane da wannan gasa da ƙungiyar za ta murza a ranar Asabar in Allah yarda, kuma za ka ji sakamakon wasa yadda ya gudana. Usman Baladi har yanzu magoya ba suna ƙara tura maka sako, dan Buhari Lawan ma ya ce ba su da wani aniyar cefanar da wannan ƙungiya, babu wanda za su sayarwa wani kashi 20 da wani abu, duk ba sa so, ko kashi ɗaya ba sa shirin sayarwa yau, saboda wannan ƙungiya mallakin su ne, kamar yadda wato Muhammad Lawan ya faɗa. Mutanen jihar Yobe, shi ma Buhari Lawan ya fito ya ce ba su yadda ba. Eh, ba su yadda ba, su dai abin da suka sani guda ɗaya shine kawai wannan ƙungiya ta su ne, kuma ba za su sayar da ko kashi ɗaya wa kowa ba mallaki wannan ƙungiya. Wannan bayani yana burge ni. In ga ma gaskiya kenan, abin yana mun daɗi in na ji mutane suna kare wannan ƙungiya, saboda na gaya maka ƙungiyar nan tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, kuma gaskiya sun shirya tunkarin wannan gasa insha Allah za su ba mara kunya. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wannan ƙungiya. A daidai wannan lokaci mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kafin wannan gasa, kamar yadda na faɗa jiya, dole ku kawo talla mana. Kawo talle, yanzu an dina ka talle shiru malam, ku kawo talle dole da annabi. Ga namban waya na lalibe ni kawai mu tattauna. Za mu yi maka talle mai nagarta mai tasiri wanda idan ka ga mutane da za su zo sai kayan ka sai ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Insha Allah ba za ka ji kunya ba, kawai ka lalibe ni mu tattauna, za kuma ka ga yadda abin zai kasance. A daidai wannan lokaci idan muka dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasanni guda uku za mu duba a daidai lokacin da ake shirin shiga sabuwar shekara ta 2024. Jerin manyan ƙungiyoyi guda uku za su yi ban kwana da shekara ta 2023 a daidai lokacin da za su murza wasanni, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tun da misalin ƙarfe 1:30 za ta ɓarje gumi da abokiyar karawanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, inda za ta kai ziyara wa Luton Town. A gefe guda akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Sheffield United a filin wasa na Etihad da misalin ƙarfe 4. Sa'an nan da misalin 6:30 Manchester United za ta dangana domin murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a filin wasanta. Jerin wasanni guda uku kenan da za mu yi duba na tsanaki a kansa a daidai wannan gabar kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Kamar da na faɗa farko, Chelsea ne za ta kai ziyara filin wasa na wato Luton Town, inda a wannan filin wasa za a ɓarje gumi tsakanin Chelsea da wannan ƙungiya ta Luton Town a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town ne ƙungiya ne wanda a farkon wannan kakar idan har aka ce za ta taka irin rawar da take taka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila halin yanzu, kai da kanka za ka sanya alamomin tambaya dangane da waɗannan bayanai, saboda babu yadda za a ce ƙungiyar da ta fito daga gasa mai daraja ta biyu kai tsaye kai tsammanin za ta iya aikata irin abin da take aikatawa. Dan gaskiya ƙungiyar Rob Edwards tana taka rawar gani a daidai wannan gabar daga matakin da ta fito a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zuwa yanzu gaskiya. Don ƙungiyar ta taka rawa, sai dai kawai a yaba mata.
A jira kuma a ga abin da zai je zo dangane da wannan ƙungiya a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, musamman a wannan filin wasa nata. Mun ga yadda ta samu nasara na kwasan maki a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Arsenal da gumin goshi ta kwaci kanta a filin wasa. Ita ma Newcastle United kusan hakan ne faru da ita. Manchester City kwallaye biyu kacal ta samu nasarar zira a ragar ƙungiyar ta Luton Town kafin ta doke su. Chelsea za ta shiga wannan wasa da wato tarihin cewa a wasannin ta guda huɗu da suka gabata wanda ta fafata a wajen gida duka an doke ta a cikin su, kuma tunkarar Luton Town a irin wannan mataki kasancewar fa tabbas akwai hatsarin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana. Chelsea sata ta samu nasarar doke abokiyar karawanta a wasan ƙarshe da suka fafata, wanda a nan lokaci na kuskuren cewa Chelsea ta karkare murza wasanni a shekara ta 2023, ashe tana da sauran wasa guda. Wanda kamar da na faɗa, Chelsea ƙungiya ce wanda a shekara ta 2023 ta yi matuƙar gwagwarmaya gaskiya, kuma a daidai wannan lokaci duk da haka za ta so a ce aƙalla ta ƙara ba magoya bayan ta abin da za su yi murmushi a kai kafin ƙarshen shekara ta 2023 a daidai wannan lokaci. Raheem Sterling zai dawo, Cole Palmer zai dawo bayan ɗan tunkaran dakatarwa da ya fuskanta saboda katin gargaɗi da aka bashi a jere guda biyar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan yi tilasta masa rasa wannan kwasa, wanda hakan ya san Chelsea a mataki mai kyau a shirin da take na tunkaran wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town a daidai wannan lokaci. A gefe guda, mai horaswa Mauricio Pochettino ya tabbatar da cewar Mykhailo Mudryk tare da Romeo Lavia 'yan wasa ne wanda makomansu na murza wannan wasa tana ƙasa tana dabo tukunna, duba da cewar 'yan wasan guda biyu suna fama da rauni daga wasan da Chelsea ta murza a ƙarshe. Duk da cewar Mudryk ya zira ƙwallo a raga, amma duk da haka babu tabbacin cewar ya shirya tunkarin wannan wasa, sai dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance daga yanzu zuwa lokacin wannan wasa. Abubakar Umar yan kanki, tun daga ranar da Chelsea ta samu nasarar doke niko da ina suka buga ne Crystal Palace ko da ci 2-1, tun daga ranar hotuna ne, bidiyo ne, tura min su kawai ke ga maka WhatsApp, turo su kawai ke yana ta murna. Ka san shi ai Abubakar, shugaban magoya bayan Chelsea na jihar Zamfara ba, ka san shi. Shi Aliyaro tun da ya ce ya haƙura shikenan, Allah ya rufa masa asiri. Nazibi kuma an ci su yanzu ya ma daina min magana, ya ma haƙura shi ma karankata kaf ya shiru abin sa hankalinsa a kwance, ya rufa kai ne asiri. Na ga maka billahi ladi haka yan Chelsea ke duk sun gudu, kowa ya tsit abin sa ya shiru, sai in ka nemi mutum sai ku dan gaisa sama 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 da shi kenan, a baya sai maganar kullu. Abubakar Umar yan kanki ne ma ke ƙoƙari wani lokaci idan har sun yi rashin nasara zai faɗi damuwarsa, ya yi korafi ya korafi, in ce masa sanyi sanyi sanyi, a sa mata ruwan sanyi. Kwarai da gaske za mu jira mu ga wannan wasa da Luton Town, wanda wasa ne wanda gaskiya Chelsea tana fuskantar ƙalubale, musamman idan kai la'akari da irin rawar da su Ross Barkley suke taka a tsakiyar fili a daidai wannan lokaci. A gefe guda, kamar da na faɗa, Manchester City za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United a filin wasan ta na Etihad. Taka haye kenan. Idan ba City sai ta taka Sheffield United ta haye ba da greda ma kuwa za ta fita kanta. Duk da cewar mai horoswa wato Chris Wood, ko ce Chris Wood da kai afuwan, ya dawo da ƙwarin gwiwarsa cikin wannan tawaga, ya ba su ƙwarin gwiwa, suna ƙoƙarin taka rawa wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda a daidai wannan lokaci tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United ka afuwan, wanda a daidai wannan lokaci ita kuma Manchester City bayan kammala ƙwallon kafa da ta yi ta dawo gasar ajin Premier ta nika Everton da ci 3-1. Wannan wasa ma na fi lissafin gaskiya nake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United din kawai za ta yi ta kwashi maki uku, ba sai an tsaya yi wani dogon sharhi ba. Dan na ga magoya bayan Manchester City korafi suke kullum wai ba a sharhi akan ƙungiyar su, ba a cewa kaza, ba a kaza, ba a kaza. To ni ban san ya zan yi ba, ban san wani bayani zan ka dangane da ƙungiyar ku wanda ba ta da wani damuwa ba a daidai wannan lokaci. Ka ƙungiyoyin da suke cikin damuwa an fi samun bayanai akan su, ko ƙungiyar da take fama da raunukan yan wasa. Kaga kamar Manchester United kullun cin su ake, kullun gwagwarmaya suke a filin wasa, ana maganar cefanar da ƙungiyar, ana ta hauragiya. Barcelona ma haka, ana so a gori Xavi Hernandez, ba su da kuɗin cefanen 'yan wasa, dole ka samu labarai daga sassa daban-daban. Amma ƙungiya irin Manchester City tana da kuɗaɗe maƙudai a lalitarta, tana da 'yan wasa masu nagarta, tana da mai horos wanda a duniya babu wata ƙungiya da za ta iya bugan ƙirji ta ce ku kawo mai horoswa a zuba abin da kowa ya lashe a ƙasa a gwada a gani, babu. To kuma me kuke buƙata? Ai in dai ka ji shiru to lafiya ne, in ka ji bayanai suna fitowa kuma to shine akwai matsala, ko kuma ka ga mutane sun kagu su ji bayanai dangane da ƙungiyar, sun san akwai wani damuwan da yake faruwa a cikin ƙungiyar ne. Kwarai da gaske dama abin alheri ma, musamman ma a irin ƙungiyoyin Manchester City yanzu wani alheri zaka ji bayan sakamakon wasanni a ce kun yi nasara? To shine babu maganar cefanen yan wasa. To yanzu ma City za ta sai dan wasan, wa za ta saya?
Sai dai fa ta je kawai ta samu wata ƙungiya ta ɗauko ɗan wasa ta ƙara kanta ƙarfi, shikenan. Abin da suka iya kenan kawai, su cuci yara. Billahi lazi, dan wannan cutan yara ne, ko da ke masu ma yara ana ba su kuɗi ai, kuma su suke so sayar, shi sa suke sayarwa. Ban ga laifin ku ba ƙwarai da gaske, amma dai gaskiya ba wani dogon sharhi. Ya kamata Manchester City ta taka Sheffield United ta kwashi maki 3, ta yi lissafin saman teburi, dan in dai ba kuskure nake ba, ina ga tazaran da ke tsakanin Manchester City da Liverpool da ke saman teburi maki 3 ne, dan 37 City take, Liverpool tana mata mamaki 41 ko 40 ne, 40 in dai ba na manta ba, 37 40 ake. To kaga ko idan haka ne, City tana da damar ɗarewa saman teburi idan ta samu nasara a wannan wasa ma kenan, tunda za ta riga Liverpool murza wasa kenan fa. In ta riga ta kuma shikenan, magana ya riga da ya kare. Ina ga Liverpool ba za ta murza leda ba sai a ranar Lahadi za ta tunkari Newcastle United. To kafin nan City ta koma saman teburi, kuma Arsenal ma kafin ta murza leda City za ta dan zauna a saman teburi. Watakila idan Aston Villa ta samu nasara ta riga City ɗarewa saman teburi, tunda ina ga kusan lokacin wasan nasu ɗaya ne, Aston Villa za ta tunkari Burnley a daidai wannan lokaci. City tana nan a cikin jerin ƙungiyoyi da ke fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ba. Billahi lazi tana nan daram dan babu inda ta je. Ta riga ta makale a wannan wuri kuma ta ƙi ta gudu. Yanzu daga zarar 'yan wasan ta sun tashi kansu sun da sun fara fafata wasanni yadda ya dace shikenan. Kevin De Bruyne ne mai horaswa yake sa ran nan ba da jima ba. Dan ya bayyana cewar Kevin De Bruyne dan wasa ne wanda City ke dakon dawowarsa nan ba da jima ba. Ya dawo ya hau fagen daga, ya hau murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ake ci gaba da dakon dawowar Jeremy Doku da Erling Braut Haaland, wanda mai horaswan ya bayyana cewar sai shekara ta 2024 duka waɗannan 'yan wasa za su dawo a watan Janairu. Kazalika ma a gefe guda John Stones an bayyana cewa ya samu rauni a karawa da Everton, kuma wannan rauni zai ci gaba da ajiye shi a fagen daga yana jinya kafin ya dawo ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. City nan ya isa haka, mu tsallake su kawai. Karfe 4 wasan ku. 6:30 Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Na tuno Nottingham Forest da Manchester United. Manchester United za ta kai ziyara filin wasa ta Nottingham Forest da misalin ƙarfe 6:30. Wannan wasa ma fa ina tunanin zai kayatar. Dan yanda ƙungiyar ta Nottingham Forest ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta mata dukan wani kama, dan wannan 3-1 fa na ga maka suka wake su kawai. Dukan suke ana ta aka ɗauki ana ta ba da haƙuri. An ga gani idan suka ɗauki ƙwallo suke kai hari gidan Newcastle, zaka rantse ka ce ana wani dambe ne ko ana wani yaƙi ne ko kuma dama haka aka shirya wasan. An zauna an rubuta ga abin da zai faru ne. Amma gaskiya ina tsammanin Manchester United ba za ta ba wa ƙungiyar ta Nottingham Forest wannan dama ta dinga kai mata irin waɗannan hare-hare kara zuba ba. Dan ya kamata a ce ƙungiyar Erik ten Hag ta koyi hankali daga wannan wasa da ƙungiyar ta Nottingham ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United. Dan ƙungiyar ta Nottingham ta fito ne gabaki ɗaya kan jiki kan ƙarfi, kamar yadda ƙungiyar Nuno Espirito Santo aka santa, haka ta fito ta tunkari Newcastle United. Amma wannan karo Manchester United ne wanda Rasmus Højlund ya fara zira ƙwallo, Alejandro Garnacho yana jan zaransa tunda wasanni huɗu Manchester United ta ba tare da ta zira ƙwallo ba. Magoya bayan ƙungiyar su IB suna nan suna ta biki har yanzu, su manya suna nan a jihar Katsina ana ta bikin nasarar da aka samu tun a tsakiyar mako. Ga kuma Idris mutanen Manchester United wanda har murnar rashin nasarar ƙungiyar ƙwallon fita Arsenal suka yi, wanda Arsenal tana saman teburi, kuna nan kuna gwagwarmaya kasan teburi, kuna fafutukan yadda za ku shiga cikin jerin ƙungiyar kudu. Maharazi mai Manchester United har yanzu yana kan bakansa wai sai sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda Allah, ƙungiyar da ta wasanni huɗu bata zira ƙwallo ba ita take lissafin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai magoya bayan Manchester United, wani abin naku sai ku, billahi lazi, wallahi sai ku. Kai Allah dai kyauta. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Mutanen Manchester United ga ku ga Nottingham Forest. Mai horarwa Erik ten Hag ya bayyana cewa yana tsammanin Lisandro Martinez, Enrique Carlos Casemiro, Mason Mount, Tyrell Malacia dukkansu jadawali yana tsammanin su a tsakiyar watan Janairu, har ma da jagora Harry Maguire. Duka Erik ten Hag na tsammanin su da fagen daga a cikin togar Manchester United a tsakiyar watan Janairu baki ɗayansu. Idan har waɗannan 'yan wasa suka da gaba ɗaya, aka ce babu wani ɗan wasa da ya samu rauni a cikin tawagar da suke da shi a halin yanzu, ina tsammanin a nan ne ma idan har ƙungiyar za ta iya lashe gasar ajin Premier za mu gane. Na san ba za ta iya ba. Ina ƙoƙarin gaya musu ne kawai su ji. Ku shiru, wannan tsakanina da ku da kuke jina ne, ku rabu da 'yan Manchester nan. Ƙungiyar ba za ta wani lashe Premier ba, amma dai waɗannan 'yan wasa idan suka dawo, a ce ya samu Lisandro nan a baya, ya taya Raphael Varane a ɓangaren tsaron baya, A ci ya samu Luke Shaw a gurbinsa da Diogo Dalot ko Aaron Wan-Bissaka. A tsakiyar fili ga Casemiro, ga Sofian Amrabat, ko da ke Amrabat zai tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ga Casemiro, ga Kobbie Mainoo. Abin ya zauna fa daram dam in ga maka, ga Bruno Fernandes, Alejandro Garnacho ne, Marcus Rashford ne, ko Rasmus Højlund, ko Anthony Martial, ko kuma Anthony na ƙasar Brazil, duka dai a ce suna nan. Idan har ƙungiyar bata taka rawa daidai gwargwado ba, ai muna nan da su, za mu soke su, za mu caccake su yadda muka saba ƙwarai da gaske, wanda ma su ji su sani. Muga ba Manchester United, mu da ku ne ayi. Mu tsallake Manchester United, mu tsallake wasanni da za a murza a ranar Asabar, mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su tun da a gasar La Liga babu wasanni. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akwai bayanai. Dan gaskiya ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbata cewar matashin dan wasanta, dan wasa Arda Güler, ya da fagen atisaye tare da togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baki ɗaya, inda bayanan suka tabbatar da cewa da yiwuwar fa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, a nan ne dan wasa Arda Güler damarsa za ta same shi ya hau murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Ba kuma dan wasa Arda Güler shi kaɗai ba, Eduardo Camavinga, Vinicius Junior da ɗan wasa Dani Carvajal duka sun da fagen daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duka dai a shirin da suke na tunkaran wasannin shekara ta 2024 da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, ina ga sai Atletico Madrid, sai kuma gasar cin kofin Super Cup, wanda waɗannan jerin 'yan wasa da lissafo gaba ɗaya su ne 'yan wasan da mai horoswa wato Carlo Ancelotti ke dakon za su kasance 'yan wasa sabbi waɗanda zai samu kamar sabon cefane da Real Madrid za ta yi a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu a daidai wannan lokaci. Dangane da mai horaswa Carlo Ancelotti, bayanai sun tabbatar da cewar mai horaswan, kamar yadda Real Madrid ta bayyana, yaran taɓa hannu akan sabon kontragi. Ashe duk bayanin da muka kwana biyu muna yi ma aikin banza ne, dan ya ma sabunta kontragin nasa tuntuni. Ashe kai wani abu sai Madrid na gaya maka, billahi lazim. Ashe ma ya sabunta kontragin sa, yanzu ya tabbata cewar Carlo Ancelotti a hukumance zai kasance tare da Real Madrid daga nan har zuwa shekara ta 2026. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya sabunta wannan kontragi nasa, inda zai ci gaba da jan zarensa tare da togar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a shirin da suke ci gaba da yi na tunkaran wasanni masu muhimmanci. Bayanai dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci gabaki ɗaya lissafin da ya ta'allaka ne akan cewar mai horaswa Carlo Ancelotti shine mai horaswan da zai ci gaba da jan zaren ƙungiyar daga nan har wasu 'yan shekaru. Kuma bayanan masu nuna cewar Carlo Ancelotti kontragin da ya sanya hannu akai kontragi ne da ya shafi al'amarin da zai ajiye shi a ƙungiyar daga nan har zuwa wani tsawon lokaci, wanda ana tunanin wannan ma ya shafi zamansa a wani gurbi da zai yi al'amarin da ba na horaswa ba, wanda wannan bayani ana ganin bai shafi maganar horaswa ba baki ɗaya, zai kasance a ɗaya daga cikin mahukunta ne a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da Carlo Ancelotti. Mu makale a birnin Madrid din har yanzu, amma mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine har yanzu bai gaji ba, har yanzu yana ƙara jaddada maka cewa duk matsalan da kake fama da shi, al'amarin da ya shafi maganar matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, maganin nan na Mi'anu da ya kama ka wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, zai kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka baki ɗaya. Kazalika wannan magani ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin nan na Red Lion wanda shi magani ne na ƙarfin maza, ana buƙatar maza ne su yi amfani da shi, kuma maganin yana da matuƙar tasiri ko shakka babu. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 080 25307274 ko kuma 07033731112 domin ganin cewar ka tattauna da wannan shago, ka gaya musu damuwanka, kuma insha Allahu za su gaya maka dukkan wani abu da kake bukatan yi domin ganin cewar ka mulmule daga wato cutar da kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Idan kana da cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, cuta ka je shagon, ka je magungunan gargajiya, ka je asibiti, duka abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, jaddada musu damuwarka, kowane irin cuta ne, insha Allahu za su baka maganin da zai maka amfani kuma za ka ji daɗin sa da yardan Ubangiji. A daidai wannan lokaci har yanzu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din mu ci gaba da ba da wuta a cikin ƙungiyar tunda a nan muka makale, tunda ka ji bayanin yan wasa da suka dawo daga raunuka, ka kuma ji sabon kontragi da mai horoswa Carlo Ancelotti ya sanya hannu akai, a fatan da Madrid take da shi na ci gaba da jin zaranta a duniyar ƙwallon kafa, kuma mai horoswa ci gaba da jagorancin ƙungiyar zuwa shekara ta 2026, kamar yadda ƙasar Brazil ta kazaurci amma abun ya ƙi yiwuwa.
A daidai wannan lokaci kuwa Kylian Mbappe dan wasa ne wanda ka san magoya bayan Real Madrid sun kwana biyu suna dakon bayani dangane da shi. To gashi yanzu kan fa an zo watan Janairu. An bayyana cewar watan Janairu, kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, shine watan da Real Madrid za ta fita ta tukufa ka'in da na'in lokaci na ƙarshe da za ta yi zaurcin dan wasa Kylian Mbappe. Bayanan sun bayyana cewar wannan wata na watan Janairu, ranar 1 ga wata, mako mai zuwa, ake sa ran Real Madrid za ta tuntuɓi dan wasa Kylian Mbappe. A nan ne ake sa ran Madrid za ta shiga tattauna da wannan dan wasa. Kuma bayanan su nuna cewar Madrid ta riga ta lashe takobin ta cewar idan har Kylian Mbappe yana son dangana ƙungiyar Temur Zalida, yanzu ne lokacin da zai jaddada aniyarsa, yanzu ne zai fito karar a fili ya bayyana mata cewar zai murza mata leda kuma ya amince da tayin da za su bashi. Makonni 2 shine lokacin da Real Madrid ta ware na ganin ta nemi wannan dan wasa ya amince da tayin da ta masa, saboda ba ta so a koma gidan jiya, ba ta so ta maimaita kuskuren da ta yi a shekarun baya dangane da wannan dan wasa. Shi yasa ta ware wannan lokaci makonni 2 ta bashi takardun kontragi. In ya amince fa lillahi alhamdu, in bai amince ba Madrid za ta ɗauki jakanta za ta dangana domin ganin cewa ta ci gaba da neman wasu 'yan wasa. Har yanzu rahotanni daga birnin Paris ta ƙasar Faransa na ƙara jaddada cewa Real Madrid ƙungiya ne wanda take bin wannan dan wasa, amma har yanzu da yiwuwar zai iya sabunta kontraginsa. Har yanzu an bayyana cewa hankalin PSG a kwance yake, hankalinta bai tashi ba ko na minti guda dangane da dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar dai tuni Florentino Perez ya tattauna tare da Kylian Mbappe, wanda ya kasance shine mutumin da yake ƙara izauta dangane da cefar wannan dan wasa ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An bayyana cewar Real Madrid ba za ta jira ba. Wannan shine lokaci na ƙarshe da za ta fita neman wannan dan wasa, kuma kamar yadda ta masa ta yi a shekarun da suka gabata, wannan kuɗi da ake da niyyar biyan sa euro miliyan 130 a matsayin kuɗaɗen garaɓasa sanya hannuwar Real Madrid su ne za a ƙara bashi, kuma albashinsa euro miliyan 26 ne a ƙarshen kowane shekara kamar yadda rahotanni suka nuna. 'Yan wasan Real Madrid, mai horaswa Carlo Ancelotti da sauran mahukunta ƙungiyar ta Real Madrid, musamman Vinicius Junior, suna matuƙar buƙatar ɗan wasa Kylian Mbappe idan gana ƙungiyar ya shiga murza mata leda ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda rahotanni suka nuna. Za mu jira mu ga al'amarin Kylian Mbappe da zai kasance. Za mu ci gaba da bibiyan wannan al'amari insha Allah duka dai domin ganin cewar mun kama ka cikakken bayani dangane da yadda lamarin wannan dan wasa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zai kasance. Kamar yadda Fabrizio Romano ya faɗa, watan Janairu ba shine lissafin Kylian Mbappe ba, ba a watan Janairu yake da lissafin yanke hukunci kan makomarsa ba, ba a watan Janairu yake da lissafin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba. Amma fa Madrid ne su suka zo neman sa. Idan har suka ce gashi babu yanda iya, in har yana da sha'awar danganawa dole ne ya amince da wannan tayi yanzu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Tunda mun je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kasancewar matakin mu na gaba shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan da ke fitowa daga Barcelona, kamar da ka sani, tuni ta gabatar da sabon dan wasan ta Victor Roque, kuma bayanan sun tabbatar da cewa dan wasan ya shiga cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, sun ma hau atisaye gabaki ɗaya. Inda aka bayyana cewa tuni mahukunta ƙungiyar suka alakanta wannan dan wasa tare da hada shi da Robert Lewandowski domin ganin cewa ya koya masa ira abin da zai iya, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Rahotannin da sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana da babban fata akan wannan dan wasa, kuma dan wasan ya bayyana aniyarsa karar a fili cewa shine babban damuwarsa ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tare da Barcelona, shine babban mafarkinsa a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka fito daga bakin wannan dan wasa Victor Roque a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga Victor Roque da atisayen da Robert Lewandowski zai bashi a daidai wannan lokaci a shirin da Barcelona take yi na tunkarin zagaye na biyu na wato wasanni a wannan kakar, kamar yadda bayanai suka nuna. Har yanzu a Barcelona ma dai rahotanni sun bayyana cewar Pedri dan wasa ne wanda rauninsa har yanzu ke ƙara ba da ciwon kai wa mahukunta ƙungiyar. Raunin Pedri yana ƙara tilasta magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna fuskantar takaici har ma da mahukunta, saboda ba su san yadda za a fito lamarin raunin wannan dan wasa ba, tunda ana tafiya ne raunukan kawai suna karuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewar wannan dan wasa da yiwuwar fa zai iya rasa gasar cin kofin Super Cup da ake shirin tunkara a ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Shi ma dai za mu jira mu ga lamarin sa yadda zai kasance. Kazalika dangane da raunukan yan wasan, dan wasa Alexis McAllister na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya tabbata cewa ya dawo atisaye, kuma mai horaswa da yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana cewa Alexis McAllister yana sa ran zai kasance a cikin togar Liverpool da za su tunkari Newcastle United A wasan da za su fafata na gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.